Arewa Royal Star TV, tauraruwar labarai.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Tsokacin Rayuwa. Shirin Tsokacin Rayuwa shiri ne da zai dinga zuwa muku daga Arewa Royal Star TV. A inda ni Hajara Nasir Adam zan dinga tattaunawa da mutane domin jin matsalolin da muke fuskanta a wannan rayuwar tamu a halin yanzu. Masu kallo, ku biyo mu.
Sunana Nura Mai Gwanjo.
To Malam Nura Mai Gwanjo, ga ka a cikin shirinmu na Tsokacin Rayuwa. A inda shirin namu yake tattaunawa game da irin matsalolin da muke fuskanta a wannan halin da ake ciki a halin yanzu. Yanzu me zaka iya faɗa masu kallon mu, ko in ce wani ɗan tsokaci zaka iya wa masu kallon mu akan wannan matsalolin?
To gaskiyar lamari a yanzu abin da zamu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sakamakon yanayin da mutane suke shiga, ana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya muna so kowa, jama'ar al'umma annabi da musulmi da kiristan, a tashi a dinga addu'a, a haɗa kai domin a zauna lafiya. Dukan mu duk ɗaya ne, domin ƙasar nan ta shiga cikin wata masifa, muna buƙatar addu'a ƙasar nan, magana ta gaskiya. To ina ganin magana ta gaskiya ba abin da ya gagari gwamnati ko menene. Duk abin da aka ce na rayuwa a yanzu, ba abin da ya gagari gwamnati. Ba abin da za a ce an yi 24 hours a ce ana abu ba kawo ƙarshen abin ba. Gwamnati gaskiya, magana ta gaskiya, ta fi ƙarfin abin, kawai sai dai bata kula akan abin ba.
Wata irin shawara za ka yi ko kuma wani irin kira za ka yi ga al'umma domin a samu haɗin kai ga baki ɗaya?
Magana ta gaskiya, ya kamata mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, gwamnati kuma ta bada tsaro sosai akan talakawanta domin a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa da muke cikinta.
To Malam Nura Mai Gwanjo, mun gode.
Sunana Abdulkadir Jidda Ahmad, wanda aka fi sani da Ɗan Shuwa.
Malam Abdulkadir, ga ka a cikin shirinmu na Tsokacin Rayuwa. A inda shirin namu yake tattaunawa game da irin matsalolin da muke fuskanta a halin yanzu. Shin a ganin ka wace irin babbar matsala ce ta fi tasiri a rayuwar mu a halin yanzu?
Gaskiya har ga Allah, ga mu matasa ko kuma ga al'umma dai gaba ɗaya?
Ga al'umma gaba ɗaya.
To har ga Allah matsaloli ne da dama, yar uwata, saboda matsalolin ga sunan dai kala kala dai, wanda dai ba zan iya, kaɗan daga cikin su ne wanda zan iya faɗa miki su a halin yanzu.
Wanne da wanne kenan?
Gaskiya ga mu matasa ne rashin aikin yi. Ga manya kuma, har ga Allah gwamnati ya kamata ta duba lamarin da mutane, musamman ma mu 'yan arewa, halin da muke ciki, a ɗan duba mu, a ɗan kuma mu ma ɗan samu daga cikin lissafi. Mu ma ya kamata mu ɗan more abubuwan da ake yi dai ma 'yan can kudu. Mu ma ya kamata wasu abubuwan mu ma su ɗan iso a kanmu, saboda matsalolin hanya. In kin kama daga nan Kano zuwa Abuja, kin ga hanya dai daga Abuja ma zuwa abin da ya kai ƙasa kamar su ɓangaren Ondo da su wannan, gaskiya bamu da hanya. Ya kamata a ɗan duba mu akan hanya. Kuma ga yanayin matsatsalu da muke fama da su kamar ɓangaren can Zamfara, su Sokoto, kuma su wannan su Katsina, musamman ma ɓangaren mu na can. Ni dan Borno ne, a faffen dan Borno, kuma abin da ya kawo ni nan saboda matsalar da muke dan fama da ita a can ne muka dan zo nan. Shi yasa muna roƙon gwamnati da ta duba mu, mu ma wannan tsaron nan mu ma dan san mana dai mu dan samu zaman lafiya ko da.
Amma baka tunanin su kansu matasan yanzu akwai ayyuka da dama na hannu da ake yi, baka tunanin matasan ma idan suka samu aikin hannu ba lallai sai sun jira gwamnati ta yi musu wani abun ba? Baka ga wannan ma babban ci gaba ne?
A gaskiya ne, amma har ga Allah wannan ayyukan nan da kike faɗa na hannu ma yanzu ba ko ina bane ba za ka je a matsayinka na matashi za a ɗauke ka aiki, saboda yanayin rayuwa yanzu. Ko kasuwa za ka je ma, in ka ce ko leburanci za ka yi ko kuma wani abun ma za ka yi ma, dole sai wasu ƙungiyoyi ko kuma a ce ma ka je gurin wannan. In ka je gurin wannan ma shi ma ya ma hanya. Leburanci ba wai wani abu bane ba. Ko lebura abin da za ka ɗauka a kanka ma sai ka je wai ka je nan a tura ka nan, ka je nan a tura ka nan, saboda yanzu har ga Allah lamarin ne ya canja. Abin da ya kawo wannan ma saboda rashin tsaro. Kai a matsayinka na wanda baka da ko laifin komi, amma idan ka je kana neman aiki wanda za ka yi da ƙarfin ka ma, sai an tsaya an yi tantama a kanka ko a tura ka can a yi wannan. Amma yanzu misali mu ma muna da isasshen tsaro, duk inda za ka je baka da fargaba, duk inda kuma ka je za a iya ɗaukan ka aiki kai tsaye ba tare da an bincike ka kai ka fito daga ina, ka zo daga ina wa ma abin da za ki yi la'akari.
To yanzu wane irin shawara za ka ba wa su kansu matasan da ma gwamnatin gaba ɗaya?
To ni dai mata shawara ta farko wanda zan iya ba matasa, har ga Allah a daina zaman banza. Kowane irin aiki in ka samu a matsayinka na matashi, abin da bai saba Allah ba kuma bai saba shari'ar Allah ba, duk abin da dai zai rufa ma asiri ka ɗan yi zai fi.
Kuma ga hukuma, har ga Allah ni kiran da nake wa hukumar mu ta Najeriya, ta dan duba halin da matasa suke ciki, kuma musamman ma abin da gwamnatin nan kwanakin baya ina jin wani tallafi ne da ta kawo mana mu yan arewa wanda yake cikin hannunsu. Har ga Allah su ji tsoron Allah kuma su sa mutanen da suka cancanta a wannan ɓangaren, a duba matasan da ba su da aikin yi, kuma matasan da ya kamata a dan sa su a wannan layin, ya kamata su ma a dan duba su ba tare da wai ba da cin hanci ba, kuma ba tare da an bincike ka kai waye ba, ba tare da an bincike kai ka fito daga ina ba. A taimaka dai a dan samu mu wanda ba mu da matasan da ba su da sana'an yi, ko kuma wanda dai suna da ƙarfi kaɗan ma dan su ma dan sa su cikin wanda za a dan taimaka cikin wannan lamarin da gwamnati wanda Buhari ya cire 75 biliyan ɗin nan, a dan sa mu ma yan arewa a dan taimaka mana da shi.
To, muna godiya sosai.
Sunana Nasir Eno.
To, Malam Nasir, ga ka a cikin shirinmu na tsokacin rayuwa. A inda tsokacin namu yake tattaunawa ga irin matsalolin da muke samu ko muke fuskanta ko kuma ƙalubale duk da muke fuskanta a wannan rayuwar. Shin wane irin bayani za ka yi mana?
Eh, bayanin da zan yi guda ɗaya ne ko zuwa biyu. A wannan ƙalubale na rayuwa ba komai ba ne ba da gyara ne tsakanin mu da shugabanninmu. Na farko, su shugabannin namu za su gyara mu'amalarsu tsakaninsu da wanda suke wakilta, mu kuma za mu ke musu fatan alkhairi. Amma in ba haka ba, su shugabannin namu su ba sa kyautata mana, kin ga ba zai taɓa yi wasu ce mana mu bari mu bari. Amma za su kyautata mana, to suna cewa a bari a bari. Musamman ma abin da muke korafi arewa, musamman ba wani mutum guda ɗaya da zai zo ya ce wai a yi abu kaza a yi. Kamar mutanen kudu, ki ɗauka mutanen kudu, in mutum ɗaya ya ce musu, kamar irin su Ogun, Ondo, Osun, Oyo, Ibadan, in mutum ɗaya ce a yi za a yi, in ya ce a bari za a bari. Amma mu arewa babu. Kin ga matsala ce ta shugabanni, ba sa kula da mutanen su, balle su ce su bari su bari.
Na ji ka ambaci shugabanni suna da matsala, su al'ummar ba su da matsala ne?
Eh, gaskiya shugabanni su su fara gyarawa. Dan suka gyara suka wa mutanen su adalci, suna cewa a yi za a yi, suna cewa kuma a bari za a bari.
Ka san an ce wake ɗaya baya taɓa dahuwa a cikin miya. Baka tunanin sai mu ma kan al'ummar mun gyara wani abu sannan shugabannin su ma za su samu damar gyara wani abu?
Gaskiya ne, dama an ce ai change beginning for me. To in ka fa in dai mu canza mu ma, to kuma za su canza, tunda wannan alƙawari ne ma na Ubangiji, ba zai taɓa ba su shugabanni bijirarru ba alhalin su suna nagartattu. Haka kuma ba zai taɓa su suna nagartattu ba ya ba su shugabanni azzalumai, ba zai yiwu ba.
So wane irin jan hankali za ka yi ga al'ummar da kuma gwamnatin gaba ɗaya?
Jan hankali na ga mutanenmu, mu talakawa, ko kuma in ce mu mutanen gari, mu kyautata zato a junanmu, mu yi wa junanmu adalci. Don wannan ƙarin wannan kayayyakin ba daga mutane, ba daga manyan masu production ɗin abubuwa ba ne, a'a, no, mu a cikin kanmu ne da kanmu. Yanzu akwai abubuwan da ba a shigo da su daga waje, amma ya ce an ƙara musu kuɗi, sai ka rasa menene dalili. Su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, san wannan amana ce aka ba su, Allah zai tambaye su, da mu da su gaba ɗaya duk amana ce, kuma Allah zai tambaye mu.
To, madalla, muna godiya sosai sosai.
Ni ma na gode, salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Ni sunana Inuwa Isa Abubakar.
To, ga ka a cikin shirinmu na tsokacin rayuwa. A inda tsokacin namu yake tattaunawa ga irin mada irin matsalolin da muke fuskanta a halin yanzu. Shin a ganin ka yanzu wata matsala ce mafi jagaba a wannan halin da muke ciki a yanzu?
To, alhamdulillah. Na gode wa Allah da na samu kaina a wannan fili naku mai albarka, da na samu wannan dama. Ina yi wa wannan gidan TV naku godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Wato da zan faɗi abin da na daɗe yana damuna, watakila waɗansu su amfana. Wato babban abin da yake damun al'umma a wannan lokaci, bara in fara ta kanmu matasa. Matasa da yawa akwai matsaloli na rashin aikin yi, na farko kenan. Su kuma mahukuntan sun ƙi su duba talakawa domin su kalli menene ma damuwar su matasan. Wato ba su san ma menene damuwar matasan ba, ballantana su ba da maganin da zai warkar da su. Kwanan nan wani abu ya faru, ko da yake wani abubuwa sun faru, yan kudu suna ta magana zanga-zanga, zanga-zanga. Ni gaskiyar magana bana goyon bayan zanga-zanga kai tsaye, ba dan abu ne mai kyau, amma idan bai karya doka da ka'ida ba. Zanga-zanga abu ne mai kyau in bai karya doka da ka'ida ba. Da ya karya ka'ida, gaskiyar magana ni ban ji daɗi ba.
Kuma ban kalli abin akan abin da zai fushe da Najeriya daidai ba. Idan kika kalli abin da ya dinga faruwa a jihohi maƙotanmu, shine yadda mutane suka dinga fasa gidajen abinci suna ɗiba. Wannan yana nuna cewa Najeriya akwai yunwa. Ba wai iya kayan abinci ba, duk abin da mutum ya je ya ɗauka yunwa ce. Idan da a ƙoshe kake, idan kana da mashin ba ruwanka da mashin ɗin wani, in kana da mota ba ruwanka da motar wani. Wato yunwa ce take kawo kai tunanin ma me za ka yi kaza, da kuma zuciyar da ba ta da ƙarfi. Wato da a ce mun samu shugabanni wanda za su yi su tausaya wa talakawa, su kalli abubuwa masu yawa, da kaga an samu sauƙin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yanzu abin kunya, gwamnoni da yawa sun tara waɗannan kayan na abinci sun ajiye, suna jiran wai kamfen ya zo sannan su raba mutane. Ya me yasa talakawa ba za su yi bore su je su fasa irin waɗannan wajajen su je su ɗebi kayan abinci ba? Ba wani dalili.
Baka ganin hakan ya saba wa shari'a?
Wato ya saba wa shari'a, amma su kansu masu dokar a irin abubuwan da suke yi ba akan daidai suke ba, ba akan shari'ar suke ba. Ai duk wanda ya karya doka ya san ya karya doka. Talakawa abin da suka ni bana goyon bayan su kai tsaye, amma yunwa fa tana iya sawa mutum ya komai. Yunwa da kike ganin ta tana iya sawa mutum ya komai. Ni bana goyon bayan zanga-zanga, amma ina goyon bayan abin da mutane suka yi na fasawa don su ɗebi kayan abinci in bai karya doka da ka'ida ba.
To yanzu wace shawara zaka ba da ko kuma wani jan hankali zaka yi gaba ɗaya?
Wato jan hankalin gaba ɗaya akan gwamnati ne. Duk laifi gaba ɗaya akan babba ne, duk laifi gaba ɗaya akan shugaba ne. Shugabanni su duba Allah, su sa imani a zuciyarsu, su tausaya mana mu matasa da muke tasowa. Wato irin waɗannan halin da su shugabanni suke gurɓata mu da shi, mu ma muka girma, idan ba tunani ko karatun ta nutsa muka yi ba, irin wannan abin za mu ɗauka. Misali, abubuwa sun faru nan kwana-kwanan nan. Mai girma shugaban ƙasa Buhari shine mutumin da ya jagoranci zanga-zanga a baya, kuma kowa ya sani. Yanzu an mai zanga-zanga baya jin daɗi, duk da yake mu ba mu goyi bayan zanga-zanga batun da mun ga ta karya doka da sauransu, amma duk abin da ka koyar shi za a yi ma. Irin waɗannan shugabannin da suke irin waɗannan abubuwan, wato suna training ɗin mutane ne, suna koyarwa matasa waɗansu abubuwa ne da idan mutum ya tashi ya kalli irin waɗannan mutane su dinga tara kuɗi, na za su kai kuɗin nan ne? Me za mutane me za su da kuɗin nan? Wata mata ta taɓa faɗa da ta tsinci kanta a matsayin shugaba, ta ce shugabanni na Najeriya ya kamata a dinga yi musu gwajin ƙwaƙwalwa a matsayinsu na shugabanni. In sun saci kuɗin, me suke da su? Wai me mutum zai da kuɗin nan ne? Talakawa suna cikin wahala, mutane suna cikin masifa. Ya kamata shugabanni a ja hankalinsu. Idan da wanda in malamai za su iya musu wa'azi, da Allah malamai ku je ku yi musu wa'azi su gane abin da suke tafiya ba daidai ba ne. Wannan ƙasar ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. Irin waɗannan zanga-zangar, wallahi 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 aka yi irin waɗannan abubuwan wanda ba ma fata, Allah kiyaye, Najeriya ba mu da inda ta wuce ta. Amma irin wannan zanga-zangar da matasa suke yi, wallahi in suka yi irin ta guda uku, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, mutane za su sha mamaki. Ku ba wa mutane abinci, ku shugabanni da ku nake, wallahi ku ba mutane abinci. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da na samu na wannan gidan TV mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Amin ya rabu, muna godiya. Ta masu kallon mu, iyakar abin da za mu kawo muku kenan a cikin wannan mako namu. Kun ji kuma inda muka tattauna da mutane a inda suka faɗo mana irin matsalolin da muke fuskanta a wannan rayuwar. Wasu matsalolin daga gwamnati ne, wasu matsalolin kuma daga mu ne ga al'umma. Ina fatan wannan sako zai isa inda zai je, da fatan al'umma za su gyara inda za su taimaka wa gwamnati domin ita ma ta gyaranta akan abubuwan da muke fuskanta. Sunana Hajara Nasir Adam daga nan Arewa Royal Star TV.